بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau sha nawa ne ga watan Shaban? Na'am? 13 ga watan Shaban, shekara ta 1441 ko Hijiriya, wanda ya dace da 28, 7 ga watan uku, shekara ta 2021 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na wannan littafi mai albarka, Alkaba'ir na Imamu Az-Zahabi, Allah ya masa rahama, wanda yau za mu tashi a darasi na nawa ne malam? 48, kabira kuma ta 34. Darasi na 48, kabira ta 34. Addayus almustahsin ala ahlihi والقوات الساعي بين الاثنين بالفساد. Yau za mu yi magana ne akan irin mutanen da ba su da kishi akan iyalansu, wanda ba su da kishi akan matansu, ba su da kishi akan 'ya'yansu, da kuma wanda yake yawo tsakanin mutane guda biyu don ya ɓata tsakaninsu, ko tsakanin uba da ɗa, ko tsakanin mai gida da yaronsa, ko tsakanin malami da ɗalibinsa, ko tsakanin wato wani dai da suke da amana a tsakani da aminci, wani kuma sai ya zo ya lalata tsakaninsu. Irin wannan ɗabi'a. Malam ya fara buɗewa da faɗinsa Allah Tabaraka wa ta'ala: "Azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin." Nayi bayanin wannan ayar a watan da ya gabata da sharhinta. Mun fara karanta hadisi na gaba, hadisin salasatun la yadkhuluna aljannata: al'aqu liwalidayhi wad-dayuthu wa rajulatu nisa. Shi mazinaci ba wacce zai aura sai mazinaciya yar uwarsa ko mushrika. Ana nufin a ɗabi'ar mutanen banza to sun fi zaɓen mata na banza irin nasu. Haka ita ma mazinaciya, la yankihuha illa zanin aw mushrik, ba zai aura ba sai zaniya ko mushrika. Haka ita ma ba za ta aura ba sai zani ko mushriki, ma'ana mazinaci ko mushriki. Kamar yadda Imam Ibn Kathir a cikin tafsirin sai bayani, kamar yadda Allah ya ce: "Al-khabisatu lil-khabisina wat-tayyibatu lit-tayyibin", har zuwa ƙarshen aya. Wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Duk kan mutumin banza zaka ga ya fi tarayya da mutumiyar banza irinsa. Haka ta kirki zaka ga ta fi son ta samu mumini salihi. Wannan ayar tana nuna mana cewa kenan ya kamata a yi ƙoƙarin a katangance mutanen kirki da 'yan uwansu na kirki. Idan yaro mai addini ne, mai ibada ne, mai kamewa ne, to iyayensa su yi ƙoƙari su haɗa shi da matar da take da addini da kamewa da mutunci irin sa. Kada a ce a za a yi auren gida, a za a yi auren jari, a za a yi auren makotaka, za a yi auren zumunci, alhali kuma babu kafa'a, ma'ana shi ba kufu'inta ba ne, ita ma ba kufu'insa ba ce, ba kansu ɗaya ba, ya fi ta daraja. Akan iya zuwa da addininka da mutuncinka a je haɗa ka da wata mata tarkace da je ta taimaka hauka a gida, ko kai kana da aƙida a haɗa ka da mai bin bokaye. Ƙwarai kuwa, wani ya je zance gurin yarinya, ya ɗauka ba dama ce, ya ɗauka sunna ce, sai ya ga ashe Kawai sai ya ji ana tambayansa wata ran, sai ta ce wai me ma sunan mahaifiyarka? Ya ce kamar yaya, ban gane ba. Sunan mahaifiyarsa ake tambaya. A'a, ai ba wani abu ba ne, addu'a ce za a yi. Ya ce addu'ar sai kin kira sunan mahaifiyata? Da ya bincika, ashe sunan mahaifiyarsa da shi ɗin za a je a kai wa boka ya je ya yi aiki a dafe su. Ya ce ya za a ina sunna, ina da aƙidata da 'yan kuɗina a hannu, in je in auri mai bin bokaye? Ya ce ai bai zai yi ba. Daga nan da ya sallama bai sake komawa ba. To yana iya faruwa a ce za a abu nan ɗinka, kuma ana yin tsafe-tsafen nan. Ko shekaran jiya wani yake gaya mun ya je makabarta ziyara, za a je a binne wani, ya yi ɗan yi ziyara, suna zagaya suka biya ta wata wani kabari, sai suka tarar da wato gadon bayan kunkuru. Wato ai an san kunkuru ko? To kunkuru aka kife wasu da shi, gadon bayan kunkuru ɗin nan, ƙoƙon bayan kunkuru, an rubuce shi da sunan wata da sunan wani, an tsafe su, an saka laya, an naɗe, an yawa, kuma an kikkife a kan kabari. Tsafi, wani ne yake neman wata ko wata ce take son wani. Yanzu idan budurwa tana son ka, yanzu a yanda ake, in budurwa tana son ka ta seto ka, ta ga akwai maiƙo a jikinka, to za ka sha yawo a bakin bokaye a garin nan. Kwarai kuwa, kowa bai kula da aƙidarsa, in ba ka ba dafe ka za su yi wallahi, da sunnaka da komai ka ga ana jan ka a ƙasa. To shi yasa kowa ya je nemi ta kirki yar uwarsa, ba ta banza ba. Ban sani ko kuna fahimta ta. Yawwa, manzo Allah ya faɗa salasatun la yadkhuluna aljannata al'aqu liwalidayhi wad-dayusu wa rajulatun nisa. Mutane guda uku annabi ya ce ba za su shiga aljanna ba, su ukun nan. Salasatun, ɗaya daga cikinsu wanda yake sabawa, wato al'aqu walidayhi, wanda yake sabawa iyayensa. Abinda ake nufi da sabawa iyaye shine ƙin bin umarninsu, wato da cin mutuncinsu da ƙin taimaka musu. Akan samu mutanen da ba sa mutunta iyayensu kwata-kwata, kuma ba sa ganin kimar iyayen nasu, sannan iyayensu ba sa samun abu mai daɗi a tattare da su. To duk wanda ya zamanto ya sifantu da wannan sifa na saba iyaye, to ba zai shiga aljanna ba. Allah ka kiyaye mu. Kenan zai iya yiwa ka yawaita azumi, yawaita zuwa masallaci, yawaita karatu, yawaita kaza, amma in kana da matsala da iyayenka to ka shiga uku, dan wuta ne kai. A yi ƙoƙari a bi iyaye, a yi haƙuri da su. Na'am, mutum yakan iya cin karo da iyaye masu wahalan sha'ani. Akwai waɗanda suna da wahalan sha'ani, ba za ka fahimce su da wuri ba. To sai kai ta haƙuri, kai ta musu biyayya, in dai ba sun umarce ka da sabon Allah ba ne ba. Yayin da uba ko uwa ta umarci mutum da sabon Allah, to a lokacin sai ya ƙaurace ko abin da suka umarce su da shi. Na ɗaya kenan, al'aqu walidaihi. Na biyu addayus. Dayusi shine mutumin da bai da kishi, wanda zai ga matarsa tana ta abubuwa na shaidanci amma bai damu ba. Na ba ku labari a satin da karatun watan da ya gabata, ban sani ba ko a nan ne, wata mata ta yi min waya tana fatawa dangane da mijinta, cewa mijinta mutum ne bai da addini, ba shi da kishi, yana shigo mata da maza gidanta, ya ɗebo abokanansa ya gayya a zo da su. Ta ce kawai sai ya ce in zo in zuba musu abinci, kuma sai ya ce kan na saka hijabi, kan na saka hijabi, kan na sa komai, kawai in zo in yi musu sabis. Ta ce wallahi malam, ta taƙaice maka zance, abokanansa su ta hira da ni, yana gani bai damu ba. Ta ce malam, ta kai ga lalacewar, ta kai ga har abokanansa saboda rashin kishi, abokanansa suna taɓa ni a gaban shi. Taɓa ta fa ba wai abin nan ba fa, a gabansa, saboda wato wani irin mutum ne da ka san azara haka yake a jingine, bai da hankali. To yanzu mutum yana da mutunci, yana da kima, ya san me yake yi, ka zo ka bar wani ya zo ya taɓa matarka, kuma ba ya taɓa na a taɓa na sha'awa. Na ce ki haɗa kayanki kawai, Ƙwarai ku da gaske. Ki haɗa kayan ki fita, don wannan ba mijinki ba ne, ba mijin aure ba ne, mutumin banza ne kawai. Ta ce bai damu ba. Ta ce wani lokacin abokanan za su zo sai in shiga ɗaki na ɓuya, sai ta ce wa wance zo mana, ji mana, zo mana. Ta ce duk lokacin da ta fito da hijabi ko za ta ga wulaƙanci. Ta ce dama a iya samun mutum mai wannan ɗabi'ar, to dayus kenan. Kuma harkar iyali ɗin nan da kake gani, mutum iyalinsa matarsa ya bata da wani ko wani abu, akwai haɗari, akwai cin amana. Akwai matar da mijin aikin hajji ya tafi, ya wakilta abokinsa amininsa, ya ce ya rinka kawo masa abinci, yana biya wa yara kuɗin makaranta, an samu matsala ko yara ba lafiya za a je asibiti, tunda amininsa ne ya rinka zuwa gida yana taimakon su. Daga zuwa mutumi kan bawan Allah aka ba shi kuɗin cefanensu, shi ma ya yi kuskure, shi mai gidan ai. Mai kun ka ba wa matar kuɗin cefanen ta rinka ɗan abin nan, sai ya ba abokinsa kullum, sai dai ita shi zai zo ya ba su kuɗin cefane, wai abokinsa ne zai rinka kawo matarsa kuɗin cefane. Daga kuɗin cefanen nan in ya zo, kuna lafiya lafiya, ya yara lafiya, ya al'amura, alhamdulillah, to sannun ku fa, yawa ina su momi sun tafi makaranta ne? Eh wallahi sun tafi. To yaushe suke dawowa? Ai ƙarfe kaza suke dawowa. Sai ya saito lokacin in sun dawo, kuna suna kalau, in sun zo sai ce to ku shiga, ku shiga, ni ma gani nan zuwa, ku shiga. Har sai da ta kai ga yana shiga gidan mutumin, ai ya zo ya ga yara ne. Ta ce malam daga ganin yara sai ya cire hula ya zauna a tirisita kujera, ya miƙe kafa, a yyo girki a kawo masa ya ci abinci. Daga nan malam sai ya fara neman ta kuma. Na'am, aboki ne ai, ba dai abokin wannan zamanin ba ne? Yawwa, ya je ya sa diga ya rugurguje ka gaba ɗaya. Haka aka yi, ya ci amana. Ta ce ya za a yi? Na ce ki buga wa mai gidan naki waya ki gaya masa, ki ce abokinka yana zuwa yana nema na. To ai za a ce na shiga tsakaninsu. Na ce ba damuwa, sai ki ta zama a haka. Eh, kar a ce kin shiga tsakanin, sai ki ƙyale shi, duk abin da zai yi da ke sai ya ta yi, shikenan, tunda ba kya son zargi za a ce kin shiga tsakaninsu. So mutum da yake bai da kishi yana barin wasu suna shiga masa gida ko suna alaka da matansa, to wannan da yus kenan, shi ma ba zai shiga aljanna ba. Mutum ya tura matarsa wajen aiki tana ta alaka da maza, bai damu ba. Ya je ya tarar da ita suna mitin da manaja, ba abin da ya dame shi. Musamman matan musulmi idan suka je wuraren aiki a ofis, wallahi wallahi akar makala zaka ce ba su da miji. Kai wata ma ɓoyewa take ma tana da mijin. Shi yasa duk matar da har zaka bar ta je ta yi aiki, to ka tabbatar ka gama auna hankalinta, kuma ka gama auna imaninta, ka yadda da imaninta iyaka. In ba ka ba za ta yanka maka tsiya na fitar hankali. Ga suna ai kuna gani a ma'aikatanku, kuma suna da mazaje, irin yadda suke sakewa suna wasa da maza, suna hira, su ta ci abinci a gabansu, wani lokacin a ci tare da ita ma, wani lokacin kaza, an tafi abin nan zagayen aiki, a ɗauke ta a mota jiki da jiki, sun tafi a mota kujera ɗaya za su je aiki, za su je duk aiki ne, aiki aiki. Allah ya sauke. Idan ka ga wasu matan a ma'aikatu zaka ce kamar ba san shari'ar Allah ba, amma wallahi sun sani ha'inci ne da cin amana. Kai ko kullum tana bin wayarka tana duba, da ta ga wani suna mai kama da Laraba to sai ta haddace wayar nan, ta riƙe, ta yi ta bugawa. Da an ga wani suna mai kama da Aisha ko wani Binta Binta haka, ko wani Kande Kande ko wane ne, duk ɗaukewa suke yi. Kana bacci kana munshari ha, kana bacci ana ta ɗaukan wayarka, haka suke yi. Wai ita wai mai kishi wai akan kawai. Amma nan ta je wajen aiki tana alaƙa da maza. Malam, ko ka san cewa akwai matan da in sun je aiki abokanan aikin suke ɗauko su abin hawa su dawo da su gida? Ko ka san ana yin haka? Na'am. Ko ka sani? Tana nan tana karɓar albashin 17,800, wani yana goyo ta a besfarsa yana kawo maka ita gida. Wai an tashi, wai sun tashi tare, wai ya rage mata hanya wai. Wani kuma ya ɗauko ta a tsohuwar Toyotarsa ko a tsohuwar Hondarsa ya goyo maka mata ya kawo maka, ya tsaya a hanya sai mata kankanar 150. Wallahi ku bari mu ta loda musu, mu ta gaya musu gaskiya, saboda ana yi ne ana cin amanar aure.
Ana cin amanar aure da ma'aikatan da kuma su matan. Ga bala'in neman mata da ake a ma'aikatu. Duk mutum ya wayi gari bayi da kishi akan matarsa, Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba. Addayus la yadkhulul janna. Yana kyautata wa iyalinsa, yana faranta mata, amma baya da kishinta. In ji Annabi rahama, bai zai shiga aljanna ba. Wa rajulatun nisa, ta uku, matar da ta maida kanta kamar namiji, rajulatun nisa kenan. Wannan hadisin yana da cikato. A cikatan hadisin Annabi ya ce salasatun la yanzurullahu ilaihim yawmal qiyamati, guda uku Allah ko kallon su bai zai ba. A wata riwaya ko kallo kallo a kiyama, an tashi kiyama ana neman rahamar Allah, kai ko kallon ka Allah bai zai ba. Mai saba wa iyaye da mashayin giya a wata riwaya kenan. Wal mudminul khamr, al mudminul khamr mutumin da yake kwankwadar giya, dan giya kenan. Da kuma almannanu bima ata, da wanda yake yin gori in ya ba da abu, shine na ukun a wannan riwaya. Almannanu bima ata, ya baka riga sai ya zo ya maka gori, aikin banza kana abin nan, rigar da kake sa ba ni na baka ba, talakan banza miskini kawai, to kaza kaza sauransu. Duk abin da ya baka sai ya maka gori, ko ya maka wani alheri, ko ya biya maka kuɗin makaranta, ko kuma ya taimake ka, ko ya wallahi malam gori bai da daɗi. Malam ko uba ne da ya haifi mutum zai rinka masa gori akan abin da ya mai, ba daɗi. Sai mutum ya ji kai shi fa wannan abin ma gwanda ma ba a yi ba kawai. Gori bai da daɗi. Allah ya hana gori. Gori shiga mulkin Allah ne. Ya zo a cikin hadisi Allah ya ce ni ne mai bayarwa, ni na cancanta ne yi gori. Shi yasa sunan Allah ne almannanu ai, mana wanda ya cancanta in ya maka ya maka gori. Amma da wani ya biya maka wani abu, ko ya baka riga, ko ya baka hula, ko ya taimake ka, ya maka hanyar aiki, ko ya maka za ya zo rinka goranta maka kullum, ya zubar maka da mutunci, darajar ka gaba ɗaya zubar maka kullum, ya yaye ka gaba ɗaya maka tsirara saboda ya maka wani abu na alheri. Duk kuma mutumin da ka sani in ya baka yana ma gori, dan Allah ka daina karɓa. Ko me zai baka, in dai mai gori ne yana baka, ce riƙe kayanka, na gode. Me yasa wani, me yasa wani, ka ce ai ba amfani, ai mu muna karɓa ne a wajen masu bayarwa dan Allah. Yawwa, haka zaka buga masa kai gaba kawai. Ya baka ya goranta ma, ya rage darajar ka, ya kaskantar da kai, ya ja ka a ƙasa. Abinda wata rana ma kai zaka bashi. Yawa yawan ma mutane in sun yi abun ma na kyautai ma ba biyan su ake ba daga baya. Wataƙila za ka yi masa wani abun mutunci na a zo a gani, amma ba zai iya ba sai ya goranta ma. Ko yau ɗin nan wani ya same ni, wani ɗan siyasa ne, ya yi abin da zai yi, sun ƙi su zaɓe shi, abin bai kujerar dai ba ta samu ba. Ya zo yake ce min, malam ya kamata ku shiga harkar nan, ku shiga harkar nan malam. Na ce a'a, ba za mu shiga ba, za dai mu sa a shiga. In na shiga siyasa wa zai wa'azin? Wa zai wa'azin? Ai sai dai in sa ɗalibi na ko in sa wani wadda na ga ya cancanta in ce ya je ya yi, ana guiding ɗinsa. Ni kuma a banna a kujerata in ta wa'azina. Ko ba ka bane? In yi wa'azi kuma in tafi kasuwa, in tafi gona, ya fi ai. Amma na zo na wayi gari, na zo ina sai kaza, ina daraja ta zuba. Na ce a bai zai yi wannan ba shawara ba ce, kar ma ka maimaita ta. Yawwa, amma ra'ayi ne, wani kuma zai iya cewa zai shiga, ra'ayi ne, fahimta ne. Wani kuma mai karantarwa zai iya cewa zai shiga. Amma ni a fahimta ta, mu sa wasu su shiga, mu tanadi wasu. A ɗalibanmu ne, almajiranmu ne, a'a wanda suke sauraron mu ne, a'a wanda muka ga sun cancanta ne, a gina su, a taimaka musu, a rinka guiding ɗinsu. Amma mu sauka mu zo mu shiga wannan layin ƙazantar, a ina ba zai yiwu ba. Kai da Allah baka Qur'ani ya baka hadisi, kai da kowane ɗan jam'iyya naka ne, kowane ɗan jam'iyya naka ne, ko ba haka ba? To ka zo ka ware ka ce kai ɗan jam'iyya kaza ne, ka ce kaza kaza, su je su rarumo su loda maka, su ɗauki hotonka, ka zo ka samu matsala. To mahallin shahid, na yi kaza, na yi kaza, na musu kaza, na musu kaza, na musu kaza, na musu kaza. Na ce ai dan Allah ka yi. To amma malam mutane ba san abin da aka yi musu ba. Na ce mu ma haka muke yi wa Allah, ba ma yayi tai mana amma ba ma bin sa. Allah ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza, amma ba ma bin sa. To ba a son almannu, Ka ba wa mutum abu ka zo kana ta faɗa ai kayi masa, ka wulaƙanta shi, ka tozarta shi. So kun ji dai waɗannan hadisan suna da haɗari ƙwarai. Wannan shahid ne wato ga hadisin da ya gabata. Wannan qita'a da mai littafi ya fitar, Ibn Khuzaima ya fitar da ita a cikin Kitabut Tauhid, da Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak, da Imam al-Baihaqi a cikin as-Sunan, da sauran malamai. So wannan hadisin yana nuna mana kada mutum ya zama mara kishi akan iyalinsa. Isnadu sahih, lakinna ba'dhum yaqulu an abihi an Umar kum marfu'an: wa man kana yadhunnu bi alihi al-fahishata wa yataghafalu li mahabbatin fiha, aw li anna laha alayhi daynun wa huwa ajizun, aw sadaqun saqilun, aw lahu atfalun sigharun, tarfa'uhu ila al-qadi wa tatlubuhu bi fardihim, fa huwa duna man yu'arrisu alaiha, wala khaira fi man la wato ghairata lahu. Malam ya cika ta mana cikin sharhi da bayani. Akan samu wani mutum kaga wato yana zaton matarsa tana alfasha, yana zaton matarsa tana bin maza, amma ya taghafal, sai ya nuna kamar bai san tana yi ba. To wannan wato true picture na the use kenan. Kana ganin tana waya da mutane, kana ganin wani yana hira da ita, a'a, kana ma da zargin ana ma ɗaukanta a yi kaza da ita, ko wani yana neman ta, amma sai mutum ya kau da kai saboda tsabar soyayya. A'a, yanzu in na mata magana sai ta ce tuhumar ta nake yi. Ka zauna, kar ka tuhume ta, ka zauna ka ta jira. Ko kuma idan tana da nauyin bashi a kansa, akwai mazajen da cin bashin matan suke yi. Duk namijin da ya zama mai cin bashin matarsa, to wallahi in kai wasa takalminta sai ya fi shi daraja a kanka kai. Ka nutsu fa ta ƙwarai, ba cewa ne haramu ne a ci bashi ba, amma in namiji ya mayar da rayuwarsa kullum gaba ɗaya harkokinsa matarsa take bashi bashi, to bari iya sarrafa ta ba. To ai kana cin bashi a gurinta, to ko abokinka ne kana cin bashi a wurinsa, ai duk wulakanci da zai maka dole ka ɗauka. Ballantana matarka, wataƙila tana ɗan maiko, tana dama. Yawa dakewa ake, ko ba ka da shi suna da shi, sai ka ce ba komai za a samu. A ai ina da shi kaza kaza kaza, ce sai ka ce in kin ga zaki fi sabilillah ki, in kuma abin nan ki san yadda zaki. Kwarai da gaske, in za ta yi kyauta ta yi kyauta, in kuma ka ga za ka ɗauka, in dai bai yawa ba bashin ba laifi, amma ya zama ɗabi'ar ka ne, har a zo ana haɗa, har a zo ana raba ku, ko ta kai ka ƙara wajen yayanta, yayanta ya zo ya sa ka a gaba, to kai yanzu ai ba haka ake ba, yanzu fi sabilillahi ya za a yi a bata ɗan jarinta kuma kai ka zo ka karɓi, to a yi haƙuri hajiya za a biya. Ana ina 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 duk malamai ne suka faɗa a littafi, ba ni na faɗa ba. Wanda ya ci bashin matarsa, ya ci bashin matarsa baya iya kafa mata doka. Wata ma sakin ta ya ce na sake ki, ta ce ina ban saku ba yi. Ƙwarai kuwa. Ta ce ban saku ba. Ya aka yi? Ta ce ga uban bashi baka biya ba, sai ka biya tukunna. Wannan kes ɗin an kawo min shi. Ta ce ya sake ni kuma da bashi. Ta ce ya za a yi ma in fita a gida, ai ban saku ba, sai ya biya ni bashi na malam. Ta ce ya ga ya gama cin bashi ya tattare kuma ya zo ya sallame ni ya ban tashi hankali. Ta ce ban saku ba, ba zai yiwu ba. To yana iya faruwa mutum yana da bashi bai iya biya ba na matarsa, ko kuma sadaki mai nauyi, au sadaqun saqilun, haka suka ce, sadaki mai nauyin gaske wadda shi ma da bashi bashi ba a iya biya ba, saboda mai tsada ce ka auro, ka biya wani ɓangare baka iya biyan wani ɓangare ba. Yawwa, ko nikahu tafwid aka yi, an yi auren an ce za a biya kaza da sauransu. To wannan yakan sa mutum baya iya ɗaukan mataki. Ko kuma tana da tarin 'ya'ya, ta tara masa yara atfal sigar, ta tara masa 'ya'ya rututu, yana ganin in ya taba ta za ta tada hankali, in ta bar gida za ta bar masa 'ya'ya, to sai ya shiru ya zuba ido. Ko za ta iya kai shi wajen alkali, Idan ya sake ta, ta ce a ba da faralin yara. Ka san haka suke yanzu, in ka saki mace da 'ya'ya sai a maka lissafi. Kuɗin momi 7,500 duk wata, kuɗin abin nan wance tana sakandare dubu kaza, kuɗin wance kaza, kuɗin wance kaza. Kai kuma baka da inda zaka ajiye su, kuma alƙali ya ɗaure mata gindi. A zo a maka lissafi, kana zaman zaman ka watakila a wata bai wuce kana ciyar da su da 15,000 ba ko na abu, amma in ka je kotu sai a maka lissafin 137,000. Tun da ka sake ta sai a ce 'ya'ya, kula da 'ya'ya, 'ya'ya. Ubanta ya ce ba zan ciyar maka da 'ya'yanka ba. Wallahi wannan shine taskun da mutane suke gamuwa da shi malam, idan mutum ya yi aure ya tara 'ya'ya ya sallami mata, kai ka ajiye su a gida, kashi da fitsari ma ya ishe ka dan bala'i, kuma ba ka da wanda zai riƙe maka. Matar yayanka ba za ta riƙe maka ba, matar abokinka kan damun ba magana, tsohuwarka ta mutu ko kuma tana ƙauye kuma suna makaranta, akwai ta boko a wuri kaza, akwai ta islamiyya wuri kaza, kai kuma kana tafiya aiki tun ƙarfe 7. To wannan ta sa mutum yakan iya haƙura da wulakancin mace saboda wannan larurar 'ya'yan. In ya tuna in ya sallame ta ya za a da 'ya'yan nan, to kawai sai ta ɗaukan wulakanci. Wani ta yi ta yi ta yi, ce yi lokaci ne, ki je ki ta yi. Ya ce dama kika samu, ki je ki ta yi, saboda ba za ta saku ba. Malam, akwai matar da ba za ta saku ba. Eh, ba za ta saku ba, saboda in aka sake ta akwai bala'i. Yawwa, abu ɗaya za a iya haƙuri da shi, mutuwarta. Wannan in ta mutu bayan da zai yi, a san dabarun da za a yi, amma ya sake ta, in ma gidansu ba masu mutunci ba ne ba, daman 'ya'yan za a tattaro a zube ma. Wani yayanta mai zafi ya ce karki yadda ki zo mana da yaro ko ɗaya gidan nan, ki bar masa kayansa, ita ma ta goyen ki je ki ajiye masa ya sai madara yaran ƙabata. Kaga mutum ya zo yana neman sulhu, to wai yanzu abin da ya faru dama al'amari ne na ɓacin rai, dole sai dai a zama masu haƙuri da kai zuci. Shikenan. To shine amfanin mata biyu kenan. Ka san wannan karatun mata fa ba za su so shi ba. Haka wata mata take cewa wai shi malam wannan kullum ya zo magana, eh, ƙarin aure, ƙarin aure, bai san halin mazan zamanin nan ba. Wai a daina magana ƙara aure saboda mijinta bai da kirki. To waɗannan abubuwa ne da ya kamata mu rinƙa lura da su a rayuwa. Kenan wata larura takan iya gindaya maka a gidanka, watakila ka zama baka da cikakken fawa, amma duk da haka idan mutum mai basira ne, mai dabara, akwai da zai sarrafa gidansa. Ina fatan kuna fahimta. To irin waɗannan abubuwan sukan sa mutum ya ainihin wato, a ba ni sunan shi, ya ɗaga ƙafa ga ainihin wato matarsa, ya zuba mata ido ya ƙyale ta. To babu alheri ga duk wanda bai da kishi, malamai suka ce duk wanda bai da kishi, la khaira fi man la ghairata la, duk wanda bai da kishi bai da alheri kwata kwata. Imam Nasa'i ya faɗa salasatun qad harrama Allahu alaihimul janna, subhanallah, mutum uku Allah ya haramta musu aljanna, mudminul khamri wal aqu liwalidayhi wad dayusu alladhi yaqirru al khubsa fi ahlihi. Riwayar Imam Nasa'i, dayusi wanda matarsa ta iyalinsa suke yin wato barna, iyalinsa suna ta'adi, amma wallahi sai tabbatar yana kallo yana gani ba zai magana ba. Wato ku lura da babban sakamakon shine ba zai shiga aljanna ba, zai shiga aljanna ba. Wani fa yake cewa idan matarsa ta tashi masa wulakanci malam, wallahi malam kawai sai ta ɗauki waya sai ta kwanta akan kujera a tsakiyar falo, yana nan yana ji, sai ta rinka kiran samarinta kawai. Ya ce wallahi wulakancin da take min kenan. Na ce ai sai ka kama wayar ka cije ta, ka fasa ta, ka gutsura wayar ka ɓaɓɓalla ta. Ya ce wallahi sai ta kira samarinta. To wannan shine illar auren 'yar bariki. Ka ji ko? Duk wanda ya auri yarinya 'yar bariki to sai ta masa barikanci a gidan shi. Ya ce kuma wasu na san su, ta hira da su sosai su shewa. In yi magana ta ce ka yi duk abin da za ka yi. To kaga wannan mata ce? Ba mata ba ce. Wani ya faɗa ya ce ya kama matarsa. Ina faɗa ne don ku san halin mata. Kuma in mutum ya zama a gidansa mai sakaci ne, yana ƙyale mace kawai, wai ka saiwa mace wai wannan zamani Na tashin hankali, ka sayo mace waya babba mai tsada. Yawancin wayoyin matanku ya fi naku tsada. Yawanci wayoyin matanku da ke hannunsu ya fi naku tsada. Ka sai mata mai tsada, ka riƙe Nokia rakani kashi, tana can tana haɗa duniya, kai kana nan kana shirme, kana neman tattasai da tumatir da yakuwa da alayyaho. Ya ce wallahi malam, da daddare sai ta tabbatar bacci ya kama ni, sai ta canja ɗaki kawai su je su fama bidiyo call. Ina faɗin wannan Allah ya isar da shi duniya, mutane su ji abin da mata suke na ha'inci. Sai dare ya yi, kai kana can ka zubu, kana ta bacci da munshari, ha kana ta zuba, tana can tana bidiyo call da wani, ta fita sun haɗu da shi sun canjin namba, kuma da wayarka da ka saya. Ta kwaɓe kayanta, ta yi shiga sosai na rashin mutunci, ta yi kwalliyar da kai ba za a ma ba, ta rambaɗa jambakin da ba a sa maka ba kai, inda kai daman ladan noma ne kawai. Ya ce kuma ya gani ana yi. In ya shigo sai kit kit sai a kashe. Hira suke sosai. Kuma akwai masu bin matan mutane. Wani yake gaya mun, ya ce ai malam, duk wanda Allah ya jarrabe shi da mata mai ɗan haske-haske a wannan zamanin, to sai fa ya yi kiwo. Wallahi akwai mugun haɗari ba ɗaya ba, za a iya tare su a hanyar asibiti, ballantana in tana zuwa makaranta, sai abin da Allah ya yi. In za ta je unguwa, wani zai iya binta da mota ya taraka ta wallahi. Wata fa a daidaita sahu ta hau, amma mutumin da yake maye ne, ba zan ce dan mayu ba, maye haka ya tuka mota, wallahi yana taraka a daidaita sahun nan saboda wannan matar da take cikin motar, kuma matar aure. An yi fakin, yi fakin, an yi fakin, yi fakin, unguwa za ta je. To kaga irin wannan, gwanda ka ɗauki matarka ka raka ta, kana yi kana duba miro a bayanka. Na'am. Kuma hakan za in masu raunin imani ne sai su ba da lambar waya. Hajiya jimana, jimana, hajiya jimana. Wallahi malam yana nan barkace ana yi malam. Wata mijin ƙawarta ne yake neman ta, mijin ƙawarta daga zuwa gidan ƙawarta ziyara mijin yake neman ta, kuma ya san matar wani ne saboda ba shi da kirki. Yasa aka ce in za su fita ku rufe su kirim, saka hijabi har ƙasa, ya ja ƙasa, in an dawo gida a wanke shi, yawwa, saka niƙabi kirim, saka safar hannu da ta ƙafa, maganin miyagu, yawwa, haka ake. Malam yake cewa ya'ani yastahsinu ala ahlihi, na'udhu billahi min dhalika. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa man kana yadhunnu bi ahlihi al-fahishata wa yataghafalu li mahabbatihi fiha, na karanta muku wannan, aw li anna laha alayhi daynun wa huwa ajizun aw sadaqan thaqilan aw lahu atfalun sigarun fatarfa'uhu ila al-qadi wa tatlubu fardahum fa huwa duna man ya'ridu anhu ولا خير في من لا غيرة له, فنسأل الله العافية من كل بلاء ومحنة إنه جواد كريم. ما لا يوازي أيها المشغول بالشهوات الفانيات متى تستعد لممات آت حتى متى لا تجتهد في إلحاق القوافل الماضيات. يا كي وند كشغلتا da sha'awa mai karewa, yaushe za ka yi tanadi wa mutuwa mai zuwa? Kai yanzu har yanzu ba za ka yi shiri ba ka bi ainihin rundunar wato kafiloli matafiya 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 waɗanda suka shuɗe, ba ga wasu sun tattafi ba, an tafi lahira yake nufi. Ya ce a tatma'u wa anta rahinul wisadi fi lihaqi sadati hayhata hayhata ya amilan fi za'mihi lazzati ihdar hujuma haziman lazzati ihdar maka'idahu fahiya kawamilu ko kawamilu fi iddatil anfasi wal lahazati. Yanzu kai har tsammani kake yi ka haɗu da wato shugabanni, jagorori manya bayan Allah, to ba zai taɓa yiwuwa ba kwata-kwata.
Tunda baka yi aikin ƙwarai da zaka sadu da su ba. Da ka kai an ɗauke ka kamar abin jingina, ba ka da wato wani harka taka kai, shaidan ya gama da kai. Ina mai neman jin daɗi, tami'an fi za'mihi ladhati, ina wanda yake rayuwa a duniya yana tsabar kwaɗayin ɗanɗanon duniya da more mata. Ai tsabar kwaɗayi da ɗanɗanon duniya da more mata yasa mutane suna ganin iyalan suna cikin ba ni sunan shi, suna cikin wani yanayi mara kyau, amma ba za su yi musu magana ba. To kai kiyaye makircin jin daɗi, shine maka'ida, ihzar maka'idahu fahiya kawaminun fi iddati al'anfasi. Kaidin jin daɗin duniya yana nan a cikin numfashi, mutuwa. Kana cikin tsakiyar morewa da jin daɗin ɗan yadda ka san an ɗauke wuta, yanzu ana ɗauke wuta nan duk za ku daina gani na, ni ma zan daina ganin ku duk. To duk wanda ya miƙe kafa a duniya ya ce shi morewa zai yi da jin daɗi da shaƙatawa, to ka bi a hankali. Tana nan tana bin ka ɗan uwa. Makarin duniya da makarin morewa duniya, kowane numfashi, kowane kyaftawar ido, kowane sekon za ka iya rabuwa da wannan jin daɗin. Shi sa yana daga cikin abin da yake ya kamata ya dace mu zama masu kulawa da hakki na iyali da gidajenmu. Kuma ku mata ku ji tsoron Allah. Ku mata, masoyinki, mijinki, masoyinki shine ke sa ido a kanki, yana kula da je kike dawonki. Amma yau mata abin da suke so a sake musu ragama, ta je inda ta ga dama kar a tuhume ta, kuma ta buga waya wanda ta ga dama kada a tuhume ta, ta yi mu'amala da wanda ta ga dama kada a sa mata ido. Idan ta yi abu sai a ce, in ta yi abu ka yi magana sai a ita an sa mata ido, ita ba a yadda da ita ba. A yau ai dama Allah ne ya ce a sa miki ido a kula da ke ai. Da abin da aka sa masa ido ana lura da shi kenan. Musamman mata masu harkar kasuwanci, mata masu sana'a, a kula da su. Ku kula da kanku. Me yasa tana da alaka da mutane da yawa? Ba mamaki kaga wani namiji ya bugo mata suna hira akan wani kaya da take sayarwa, daga nan kuma sai a shiga wasa. Wallahi nake gaya mu, na taɓa faɗa a karatu wannan samu na aka yi, ni ne treating wannan kesin. Mace ce tana kasuwa ta yi ƙarfi, ba hana su su yi kasuwa ne ba fa, a ba su dama su nemi sana'a da rufin asiri, ban hana ba, amma a sa ido a kansu, a kula da su. Saboda me yasa na ce a kula da su? Mace tana da rauni kamar yaro ne malam. Har ta yi ƙarfi tana tafiya Dubai, tana tafiya India, tana tafiya Saudiya, tana tafiya Gabon, tana kayayyaki da yawa, duk inda daga harka tana zuwa. Fasfot ɗinta a ciki yake da bizojin ƙasashe. Ta zo ta same ni ta ce, malam, wai akwai laifi ne in mutum ya canja miji? Na ce kamar yaya? Kamar ya canja miji? Wallahi malam, na yi sallama a masallaci, ina buzun kan liman, buzun liman, don in gaya maka gaskiyar magana kenan. Na juyo haka ta zo ta ƙofar liman take min magana. Na ce yi bayani hajiya sosai yadda zan gane. Ta ce to ita 'yar kasuwa ce, tana tafiya, tana harkar kasuwanci, tana business, tana waye. Sun haɗu da wani a jirgi suka haɗu da shi, kuma galiban in za ta yi tafiya tare suke tafiya a jirgi. Da haka ƙasar da za su je sai su kama hotel ɗaya. Ta ce ya yi ta mata magana, ta ce ita matar aure ne, ya mata magana, ta ce ita matar aure ne. Ta ce to me? Haka ya ce mata to me? Ta ce to za ta gaya mun gaskiya, mijinta ba ajinta ba ne, mijinta talaka ne, a zaune yake, amma dai ya ba ta dama tana fita. Ita gaskiya tana ganin harkar nan Zirga-zirgar da take ba zai dace da shi ba, kawai za ta canja miji. In fact, wannan ya riga ya mata magana har ma sun shirya. Na ce kaga dan uwa mai kyakkyawan zato kenan. Wancan din fa mijin nake faɗa, shi ya kyautata zato, ya bata dukkan dama, ashe tana nan za a yi masa juyin mulki a gidansa bai sani ba. Na buga na buga, ta ce wallahi ba ta son sa, wannan din ne take so. Na ce amma kin cuce shi, ya baki dama ki je ki nemi arziki kuma ki masa juyin waina. To ai kaza, na ce ki rinka ki je ki masa passport, ki rinka yankan masa tikiti, duk inda za ku tafi ku tafi tare. Ba kin yi kuɗi ba hajiya, in za ku tafi India ga tiket ɗin mijinki, ga kujerarsa, ga taki, ko ba haka ba ne? First class, ku hau jirgi ku tafi tare. Ya je ma in an ga dama ma ya zama ɗan dakwanki ma, tunda ba a Najeriya ba ne, ba wanda zai sani. Ki lodi kaya ya ɗauka gadon bayan sai kai miki, ba wani damuwa. To ai akwai nauyi da wahala. Na ce to ai Allah ne ya bashi arziki ne, Allah ya bashi, ko ba ka ba ne ba? To ka gani yanzu wannan dama ya bayar. Akwai wani ɗalibi na, shi kuma ɗan kasuwa ne, yana harkar kaya. Yake gaya mun, ya ce wallahi malam ai ta yi wa'azi wa mata. Yace akwai matar da ta shekara kaza tana zuwa tana sayan kaya aure na, ban taɓa sanin matar aure ba ne. Kullun nema take yi ta nuna min ita yarinya ce kaza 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 da sauransu. Yace har alfasha take taya ni da shi. Yace in ka ganta baka taɓa cewa tana da aure ba. Yace amma wallahi wata rana sai da wata ƙawarta ta ji maganganun take faɗa a shagona, ta ce ke, ta kira ta ce Alhaji wannan kuma matar aure ce. Yace yanzu wannan da aurenta? Ce wallahi da aurenta, ‘ya'yanta nawa ma. Amma saboda yana ba ta dama daga wani gari take zuwa ta sari kaya. Ka san akwai mazajen da ma saboda ƙoƙarin su za a ba wa mace dama ta hau mota ta je wani gari ta yi sari, ta shiga kasuwa ta tsuntsunto kaya da kanta, ba damuwa, duk an yarda da ita. Allah ya ƙara yadda. Amma a bi a hankali, wallahi a bi a hankali a dai wannan zamanin ina tabbatar ma a bi a hankali. To duka yana faruwa duka saboda morewa duniya da jin daɗi. Ba kwa so ku ɓata musu ko kar ku musu magana ransu ya ɓaci su yi fushi ko kada matarka ta ji ba daɗi. Kana son wannan, to ka sani cewa duk barnar da matarka ta yi, wallahi in akwai sakacinka akai sai Allah ya kama ka. Kamar yarka ne ai, ka zuba ido ka ƙyale ta ta lalace. Ya za ka ɗauko amanarta daga hannun iyayenta ka barta ta lalace a hannunka? Haza khida, wannan yaudara kenan da cin amana. Malam ya ce tamdi halawata ma akhfaita wa ba'daha tabqa alayka mararata tabi'ati. Ya hasrata al'asina yawma ma'adihim law annahum sabaqu ila aljannati law lam yakun illa alhaya min alladhi satara al'uyub la aktharu alhasarati. Wani mawaƙi yake cewa ɗanɗano da jin daɗin rayuwa da kuka ɓoye kuke ji, morewa duniya da kuke yi zai wuce, amma abin da zai biyo baya ɗaci shi zai biyo muku baya. Tabqa alayka mararatat tabi'ati. Na'am, zaka more, zaka ji daɗi, amma akwai ɗaci. Duk morewarka da rayuwa, duk rashin a holewarka da shakatawarka, ranar da malaria ta kama ka sai ka je ka ce wa likita wallahi baki na ɗaci nake ji. Ina wannan jin daɗin da kai ya wuce. To haka duniya take, ka cika cika sha ka more mata, kuma wallahi tsiya tana biye da kai. Za ka samu attabi'at, abubuwan da za su yi ta biyowa baya masu ɗaci marasa daɗi. Ya hasarar masu sabon Allah ranar makomarsu. Ina ma da sun yi gaggawa sun samu shiga aljanna, amma ina wallahi sai dai a riga su shiga aljanna. Kana gani za a zo ana shiga aljanna kana gefe ka yi fakin, saboda ka zaɓi morewar duniya ka ƙi ka ba Allah. Wallahi da ba don kunyar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala mai suturta laifi da aibun ɗan adam, da ba don tausayin Allah ba, ai waɗannan mutane da sun yawaita hasara ranar tashi alƙiyama, kukan wayo Allah na shiga uku.
Wai dan ma Allah yana suturta aibu ne, dan Allah mai kunya ne, mai suturta aibu, shine as-sittiru tabaraka wa ta'ala, allazi yasturu al-uyub tabaraka wa ta'ala. Me satrul uyub? Mai yafiya. Da ba dan Allah yana yafiya ba, daman al-maghfira satrul uyub ne. Ai gafara, ai ita gafara ai rufe zunubi ne. In an ce Allah kai mana gafara, ma'ana Allah ka rufe mana zunubanmu ranar tashi alƙiyama kar a nuna mana a ganshi, shine yafiyar ai. To da ba dan Ubangiji tabaraka ta'ala mai suturta bayansa ba ne da zunubinsu ba, wallahi da wannan da sun shiga uku, bala'in da za su shiga. Malam ya ce ya man sahifatuhu bidhunubi qad haffat wa mawazinuhu bi kasrati dhunubi qad khaffat, amma ra'aita akfa'a an matami'iha kaffat, amma ra'aita ara'isa ahad ila al-luhudi qad zaffat, amma ayanta abdan al-mutrafina wa qad udrijat fil akfani wa luffat, amma ayanta tawra al-ajsami fil arhami. Wa'azi yake yana cewa ya wanda littafinsa na zunubi ya cika. Kun san jama'a, kowane mutum yana da littafi, yana da sahifa, yana da shi, kana da shi, kai ma kana da shi, kowa yana da shi. Ya ilahi Allah, Allah ka rufa mana asiri, ka sa mu ga littafinmu yana cike da alheri. Ya wanda ya cika littafinsa da zunubai, ka ƙare rayuwarka kana zunubi kana laifi, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar hisabi, akwai ranar lissafi. Duk wanda aka yi talakca a makaranta baya zuwa ana ɗaukan attendance, ranar da aka zo ana ba da maki na attendance zai gane kuransa. Duk wanda ya zo jarrabawa ya rubuta gwalangwaje, ya rubuta shirme da hauka a ciki, ranar fidda sakamako zai ga babu. Ya wanda mizaninsa, sikelinsa ya yi nauyi, ko kuma ya zama shamfera babu aikin alheri, shine kad khaffat. Fa amma man khaffat mawazinuhu,